Farkon yaƙin Gwalalo, Yahudawa da Ƙuraishawa sun haɗa makekiyar runduna mai yawa wacce ta kai ta jarumai 10,000. Suka yi shiri domin zuwa Madina su yaƙi Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙuraishawa sun ba da kusan mutum 2,000 na daga jarumai, sai wata ƙabila mai suna Tuhama ita ma ta ba da mayaƙa domin zuwa yaƙar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan da labarin wannan makekiyar runduna ya zo wa mutanen Madina, sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kira ya tara gaba ɗaya sahabbai domin a yi shawara. Sahabbai sun taru suna ta ba da shawarwari kala-kala. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana jin su. A ƙarshe sai wani sahabi da ake kira Salmanul Farisi ya kawo wata shawara ya ce, mu a can garinmu idan irin wannan ta faru muna taruwa gaba ɗayanmu mu haƙa rami mu zagaye garinmu. Amfanin wannan haƙa rami a wancan lokacin shine idan an haƙa rami doki ko raƙumi ba za su iya tsallakewa ba. Shi kuma mahayin dokin da zarar ya sauka domin ya tsallake ramin da aka haƙa, sai sahabban da ke bakin ramin su gama da mahayin. Nan take Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yarda da wannan shawara da Salman al-Farisi ya kawo. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kirawo sahabbai da su fito domin a yi wannan haƙa ta ramin. Duk da lokacin sanyi ne, haka sahabban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka amsa kiran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, suka fito domin haƙa wannan rami, domin ramin ba garin Madina kaɗai za a haƙe ba, iya inda ake zaton mahara za su iya biyowa ta nan, nan ake haƙa ramin. An fara haƙa wannan ramin gwalalo da ɓangaren arewa da wani waje da ake kira Ummu Shahid. Tsayin wannan gwalalo da sahabbai suka haƙa ya kai zira'i 5,000, faɗin sama ya kai zira'i 9, zurfin ramin kuma ya kai zira'i 7. Sahabbai sun sha wahala domin haƙan wannan gwalolo. Yana ɗaya daga cikin aiki mai wahala da sahabbai suka taɓa yi. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya raba wannan aiki na haƙan gwalolo kamar zira'i 40. Duk sahabbai 10 suna da alhakin haka rami wanda ya kai nisan zira'i 40. Duk da wahalar wannan aiki na haƙan gwalolo, haka sahabbai suka jure wajen haƙa wannan ramin domin ɗaukaka addinin Musulunci. Duk da rashin abinci, haka suka ci gaba da haƙan ramin gwalolo saboda yunwa sai da ta kai sahabbai suna faɗuwa ƙasa, amma haka suka ci gaba da aikin. A wannan aiki ne sahabbai suka ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu duwatsu ya ɗaura a cikinsa saboda wahalar yunwa. Tun sahabbai suna cin dabino har sai da shi ma dabinon ya ƙare. Ana cikin wannan haƙa ne sai sahabbai suka zo wajen wani dutse mai tauri. Jaruman sahabbai suka yi suka yi wannan dutse ya fashe, dutse ya ƙi. Idan kuma suka ƙyale wannan dutse, to kafirai za su samu wajen takawa suna kawo musu hari. Sai sahabbai suka je zuwa ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka faɗa masa halin da ake ciki, cewa ga wani dutse can ya ƙi fasuwa. Ko da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji haka, sai ya ce, ku bani abin haƙa. Sai sahabbai suka bashi. Bayan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya je, sai ya yi bismillah ya daki wannan dutse. Ko da kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya daki wannan dutse da hannunsa mai albarka, take wannan dutse ya koma tamkar yashi. Allahu Akbar. Yashin ma kamar irin yashin ruwa. Sahabbai suna ganin haka suka yi kabbara, suka shiga suka kwashe wannan dutse da ya koma tamkar tarin yashi saboda laushi. Wannan wata mu'ujiza ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan yaƙin ne dai abinci ya yi ƙaranci babu. Wani sahabi ya tafi gida ganin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaura dutse a cikinsa. Sai ya gaya wa matarsa halin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake ciki, kuma ya umarci matarsa da ta tashi ta dafa wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wani abu da zai ci. Ko da matar ta ji haka sai ta ce, wajen dafa abincin tana zuwa Sai ta ga abincin ko mutum ɗaya ba zai isa ci ba. Sai ta gaya wa mijinta, ko da ya ji haka sai ya ce, to dafa, in dai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa musu albarka shi kenan, an gama. Ko ba komai, in ma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya ci, to buƙata ta biya. Nan bayan an kammala abincin sai sahabin nan ya ɗauko ya taho da shi filin yaƙin domin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu ya ci. Bayan ya kawo abincin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga abincin ko da mutum ɗaya ba zai ƙoshi ba. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya karɓi kwanon abincin, ya yi addu'a ya tofa a cikin wannan sabon kwano. Saboda addu'ar da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi, sai da kowa da ke wajen ya ci abincin da ke cikin kwanon nan ya ƙoshi. Ita ma wannan wata karama ce. An ci gaba da haƙan wannan ramin gwalolo, sai sahabbai suka haɗu da dutse na biyu, sai suka sake gaya wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, an ga wani dutse shi ma ya ƙi fasuwa ya Rasulullahi. Ko da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji haka, sai ya karɓi abin saran ya shiga cikin ramin ya yi sara sau uku, sannan dutsen ya fashe. A wannan lokacin sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa sahabbai bisharar cin garin Yaman da yaƙi tun kafin lokacin yaƙin ya yi. Wasu daga cikin sahabbai sun nuna gazawa wajen nuna su ba za su iya wannan aiki ba saboda munafunci, kowa da irin ƙaryar da yake yi, yake iya shiryawa. Wasu kuma sun miƙa rayuwarsu sun yarda a zauna a tare abokan gaba. Duk abin da zai faru ya faru, kuma suna nan ba za su bar addinin Musulunci ba, suna tare da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qurayshawa sun ƙaraso bakin ganuwar Madina inda aka haƙa wannan gwalolo tare da jarumai 10,000. Sai dai sun ga abin mamaki domin su ba su taɓa ganin irin wannan a filin yaƙi ba. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya raba jarumai inda aka ba wa wasu sahabbai su 500 gadin musulmi ta gaba. Suna gadin masu nufin su tsallako wannan gwalolo, sannan mutum 300 suna ciki. A can bakin gwalolo kuwa Qurayshawa sun kasa shigowa garin Madina saboda wannan gwalolo. Duk wanda ya yi nufin ya tsallako sai sahabbai su harbe shi da kibiya. Ko Qurayshawa suka ga ba za su iya tsallaka wannan rami da Salmanul Farisi ya ba da shawarar haƙa ba, sai su ma suka ɗana kayan harbi suna harbin sahabbai. A wannan harbin ne aka kashe sahabbai tara. Can cikin Madina dama akwai Yahudawa, Yahudawan da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi sulhu da su akan ba za su cutar da musulmi ko addini ba. Sunan wannan ƙabila Banu Quraiza. Amma ganin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai suna fagen daga, sai suke ganin bari su warware wannan alƙawari, domin suna ganin yin hakan shine dama ta ƙarshe a wajensu. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana wajen filin daga sai ya tara sahabbai domin ya yi shawara da su ya ce, yanzu ya kuke ganin za a yi? Kuna ganin mu nemi wasu daga cikin wannan ƙabila mu ba su wani abu don kada su yaƙe mu? Dalilin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam na faɗar wannan kuwa, domin a lokacin sahabbai suna tsananin yaƙi ga kuma mukun-mukun sanyi ana yi. Ko da sahabbai suka ji haka sai suka ce da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Manzon Allah, kada a ba su komai, mu muna tare da kai har sai ƙarshen ajalinmu ya zo ko kuma nasara ta zo gare ka. Sai wani sahabi mai suna Abu Na'im daga cikin sahabbai, wanda shi kuma ɗan dangi ne a cikin wannan ƙabila, kuma ba su san ya shiga addinin Musulunci ba, wato addinin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce yana son Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi dama zai yi musu magana. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi dama. Sai ya je ya samu wannan ƙabila ya ce da su, maganar gaskiya kun yi kuskure da kuka warware wannan alƙawari da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, domin kun san Qurayshawa Ba su da tabbas, za su iya fasa yin wannan yaƙi su gudu, ko kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ci su da yaƙi. Kun ga ku kuma ba za ku iya yaƙarsa ba. Kun ga akwai matsala. Ko da ku Yahudawan Banu Ƙuraiza suka ji haka sai suka ce, kaga kuma haka ne, to yanzu ya za mu yi? Ga shi yanzu mun warware alƙawarin da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, su kuma Ƙuraishawa mun shirya za mu taimaki juna da su. Ko da sahabi Abu Na'ai ya ji haka sai ya ce, to ku tura wa Ƙuraishawa da buƙatar kuna son mutum 1,000 daga gare su domin su taimake ku a filin dagar cikin garin Madina. Idan da gaske suke ba za su gudu ba, za su aiko muku da wannan saƙon jarumai. Idan kuwa suka ƙi, to dama sun shirya yaudara ne gare ku, domin kuna warware alƙawari da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Za su gudu su ƙyale ku. Sai sahabi Abu Na'ain ya ƙarasa wajen Ƙuraishawa ya ce, maganar gaskiya na ji ƙabilar Ƙuraiza suna shirin yaudarar ku, domin na ji suna yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam alƙawarin ba shi mutum 1,000 domin ƙara danƙon zumunci ga juna, domin ya yanka su ya huce takaicin Ƙuraisha. Ƙuraishawa suna zaune sai ga wakilan Yahudawa suna zuwa, sai suka gaya wa Ƙuraishawa abin da Abu Na'i ya ce. Da Ƙuraishawa suka ji haka sai suka ce Abu Na'i ya yi gaskiya. Sai suka faɗa wa ɗan aiken ya je gaya wa Yahudawan Banu Ƙuraiza. Su ba za su ba da kowa ba, idan za su fito yaƙi su fito kawai a yi. A yayin da ɗan aike ya koma sai Yahudawan Banu Ƙuraiza suka ce dama Ƙuraishawa yaudara suka shirya domin haɗa su faɗa da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka su yanzu sun fasa yaƙar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka aka ɓata tsakanin Banu Ƙuraiza da Ƙuraishawa, aka yi baran-baran. Ƙuraishawa suna filin daga sai ganin wata iska suka yi mai tsananin ƙarfi ta taso tana yaye tentin rumfunansu, tana kashe fitilu da aka kunna. Dawakai da raƙuma suka bazama cikin dokar daji. Komai ya rincaɓe. Hankalin Ƙuraishawa ya tashi. Suna kallo yashin Sahara zai taso ya binne mutum yana tsaye, ko iska ta ɗauki mutum gaba ɗaya ta yi sama da shi. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin tentinsa sai ya ji wannan iska ta taso mai tsananin ƙarfi. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya tara sahabbai ya ce, a cikin ku waye zai fita ya duba mana abin da yake faruwa a waje? Sai duk sahabbai suka yi shiru. Gashi ya dawo, yana zuwa ya ce wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, iska ce take karya rumfunan Ƙuraishawa har sun kasa sarrafa junansu, duk sun watse cikin daji. Ko da kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji haka sai ya ce tabbas ƙarshen Yahudawa ya zo, Ƙuraishawa ya zo. Daga yanzu sun daina kawo mana hari, sai dai mu mu kai musu. Bayan an gama wannan yaƙi, Ƙuraishawa sun gudu. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai sun koma cikin garin Madina. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yana gida, wata rana yana wanke kansa, sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wajen Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, yaƙi bai ƙare ba, ka shirya ka je yaƙi ƙabilar Banu Ƙuraiza. Ko da kuma Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji haka sai ya yi kira, sahabbai suka fito domin zuwa kiran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam don yaƙar ƙabilar Banu Ƙuraiza. Sahabbai sun fito kimanin su 3,000 domin amsa kiran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam domin kuma yaƙar wannan ƙabila sakamakon yaudarar addinin Musulunci da suka yi. A nan za mu kawo muku ƙarshen wannan tarihin yaƙin Gwalolo, sai kuma mun ci gaba. Ku ci gaba da mana.